Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 26 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Belloti Allah ya taimake shi bai kwana a hannun 'yan sanda ba. Rahila ta ruwa ta yi tsaki sai da ta gamsar da 'yan sanda aka sake shi bayan ta biya cin hancin 5,000. Belloti ba irin godiyar da bai wa Rahila ba. Rahila ta rubuta mishi adres ɗin gidansu, sannan ta bashi kuɗin mota na zuwa garinsu. Belloti karɓa ya saboda kuɗin shi wanda suka fara dukan shi wani barawan ya sace a aljihun shi. Ya ce da Rahila ƙauyensu zai koma, suka rabu. Rahila na tafiya Belloti ya ce ba zai yiwu ba, kuɗi zan shiga neman duniya kawai. Na fasa komawa garinmu. Ya nausa cikin birnin Kano yana bulayi. Kasuwanni ya zaga yana neman wata sana'a inda zai samu ya raba, amma duk an ki sauraron sa, tsoron sa ma ake ji saboda duniya ta lalace. Ba gaskiya, duk kuɗin shi duk sun kare, ya cinye su a ciki. A cikin shiga yunwa ta dame shi. Ga kowa yana kyamatar sa, hakan yasa ya canja ya tafi inda wasu arna suke da yawa a kasuwar Sabon Gari. Tunda ya je abincin da zai ci ma sai ya yi bara. Haka idan an rufe kasuwa, cikin almajirai masu kwana a bakin shagon kasuwa, a nan yake kwana abin shi. Almajiran ba su da aiki sai shiga bara gidan giya da club. A nan suke zuwa idan an rage abinci da giya sai a bar musu. Su ba san ma yawancin su giya ba ce, sai su ɗauka su sha. Haka almajiran yaran al'umma suke fadawa halaka, wasu sun koma yan daba, zuciyarsu ta bushe, wasu barayi. Belloti ganin almajiran ba su da kunya ya bar ɓangaren su ya koma kwana a bakin wani gidan abinci na wani Ibo wanda abinci ake ci ana shan giya iri-iri a wajen. Ibon kullum ya fito sai ya ga Belloti a kwance da safe. Wata rana ya ga ya zuba tagumi, tausayin Belloti ya ji. Yau ma yana zuwa ya gan shi a zaune kamar maraya. Iban da Hausar shi kaɗan ce ya ce, "Yarinya, kullum kana kwana a nan kina kwana, baki da iyaye ne?" Belloti kawai ya ce yana da iyaye, kuɗi ya fito nema. Ya ce, "Ya yi kyau yaro, kana da zuciya kenan. Kina so ki yi sana'a a wajena ko ki almajiri ne?" Bai ba kai ga bashi amsa ba, ya ce, "Suna na Uche, zan baka aiki a restaurant ɗina. Zan na biyan ka albashi duk wata. Ya kace?" Farin ciki ne kawai Belloti ya ce, "Zan yi, nagode." Ya ce, "To ya sunanka?" Bello. Ya gyara sunansa don ba zai faɗa mai sunansa Belloti ba. "Bello, da kyau, ina son aiki da kai sosai," ya faɗa mishi. To tun daga ranar Belloti ya fara aikin siyar da abinci da giya. Idan Hausawa ne suka zo shan giya, duk lokacin da Belloti ya kawo musu ita sai ya dinga cewa, "Alhaji, a sha lafiya." Tun Belloti bai koyi shan giya ba har ya iya shan giya sosai. Lokaci kaɗan Belloti ya fara wayewa saboda zama da yare ya fara tsintar turanci. Duk kuma abin da yake baya wasa da sallah. Ana haka Belloti ya san cikin birni sosai, idonsa ya buɗe, gashi yayi abokai da yawa mashaya giya. Gashi Uche ɗaki guda ya ba Belloti a gidansa. Manal kuwa bayan ta raka Fuzail dawowa cikin gidan ta da farin ciki, tana shigowa tana rairayanta, ta kalli Fare ta ce, "Mai laya kiyayi mai zamani. Idan laya kuke takama da ita, ni da zamani nake takama. Allah na gode maka, ina zamani na wallahi." Tana ta waƙa, tana rawa, tana girgiza a gaban Hajiya. Hajiya ta girgiza mata kafaɗa tare da cewa wallahi kuɗin da Fuzail ya bata ‘yan dubu dubu sababbi kar da yawa, ta zaro ta ƙirga guda biyar ta miƙa wa Farida. "Karɓi kin ji yar kurkura, mu gobe ma wasu za a kawo mu. Ko na yi wa yanzu ki ga an aiko Tanko yana gudu yana faɗuwa ya kawo min wasu." Haushi ya sa Farida duk son kuɗin suka ki karɓa. Manar da ce, "Ba komai, gobe za ku ci shinkafa da kuɗin. Shinkafa zan siyo, duk bala'in ku sai na taimake ku wallahi. Ya za ku yi da mai lokaci, yarinya daga riga ta zama yar yayi. Manal mai zamani." Kuɗin ga baki ɗaya ta miƙa Farida ta ce, "Ki karɓa ma duka, ko albarkacin mafarkin da kika dinga yi mini kullum, ai a baki lada wallahi. Wannan irin mafarki ya kasa na anti. Ni wallahi ba zan ajiye ki a Cameroon ba. Original ƙasar waje zaki je ki kalli Turawa. Turawa ma su kalle ki.
Kuma ko ba komai za ki ringa zuwa gidana a Abuja insha Allah kusa da Bila. Idan kuma Lagos ɗin ce a cikin mafarkinki, makwabta nake da Davido da kuma Wizkid. Ko shi wanda kike faɗa ɗin. Duk in kun fito za ku riƙa yin hoto kina sa a status. Ki zo gidana in sa ku yangi ta goge miki kaushin kafar ki fes kuwa. Farida kuwa sai hawaye ya shiga zubo mata. Da gaske ita yanzu ba ma kuɗin Fuzail ɗin take so ba, Fuzail ɗin take so bilaki da gaskiya. Batun wani kuɗin shi ya ƙare a wajen Farida. Farida kuka ya ƙwace mata mai ƙarfi wanda ya ja Manar ta shiru tana kallon ikon Allah. Farida durƙusa ta har ƙasa a gaban Manar ta fara roƙonta tana kuka, don Allah Manar, don girman Allah, kin ga kiyar uwata ce. Ƙanwata uwa ɗaya ba wasa ba. Dan Allah ina neman alfarmaki. Wallahi na shaƙu da Fuzail a mafarki. Mun shaƙu da juna da shi a mafarki. Wallahi ni yanzu tunda na gan shi ranar da aka ɗaura muku aure, ranar na faɗa son shi na gaskiya. Duk sanda nake mishi na mafarki son kuɗi ne. Amma yanzu da na gan shi wallahi ji nake kamar zan mutu saboda son shi da nake ji. Dan Allah ya ruwata ki bar min Fuzail, ki ce ya sake ki aure ni. Majina Farida ta face tana kuka ta ce, don Allah Manar ki bar min Fuzail, ni kuma ne miki alƙawarin wallahi ko nawa ne idan ya aure ni zan baki. Manar ta shiru ta kalli Farida ta ce, Farida kina da hankali anya? Gaskiya kwakwalwarki ta fara ta samuwa da taɓin hankali. Akwai wani mai kemis likita a kusa da su, mama tana da lambar shi a nan unguwarsu. A daren ta kira Salisu a waya ta ce, don Allah ka yi sauri ka zo Salisu da kayan aikinka. Ka tawar da komai na aikin gwaje-gwajen ka, za ka auna min wata. Farida tana ta roƙon Manar har Salisu ya zo da ledar Sabiba. Yau Salisu, da ko kayan aikinka gwada min ƙwaƙwalwa anti. Wallahi wajen shekara 5 kenan da samun taɓin hankalinta. Tun abin nata tana yi a mafarki har yanzu kuma ya zo ya ta'azzara ya fito fili. Ina mai tabbatar maka gab take da fara tsince-tsince a bola ko kuma ta fara kai duka. Salisu ya ce, ayya ai mu ba likitoci ba ne, kawai idan likita ya rubuto magani mu ake kawo a siyi maganin. Sai shishigin mu da katsalandan na 'yan Najeriya, mai kemis sai a zo a faɗa mashi matsala kuma ba gwaji ba komai, shi ba dakta ba, ya ɗauki magani ya ba mutum wanda sai an samu akasi kuma a komawa asibiti da jangon, musamman a ƙauyuka wasu ma ba su yi karatu ba. Yanzu ni ma kin ga a shishigi na ina yi wa mata awo, ina awon hawan jini kuma duk ban iya ba. Yanzu asibiti za ki kai ta mata gwaje-gwajen da ya kamata, su rubuta mata magani, idan an rubuta sai ki zo ki saya a wajena. Manar ta ce, kai Allah wata ran 'yan birni da ƙarya. Salisu je ka, harkar taku duk ƙarya ce. Salisu yana tafiya Farida ta ci gaba da roƙon Manar tana cewa, kin ga dai irin abin da na yi wa Fuzail ba zai saurare ni ba. Ni kaina ba zan iya tunkarar shi ba, ba ni da bakin magana. Tunda yana jin maganar ki, dan Allah tunda na san ba abin da ya shiga tsakaninku na aure, ki bar min shi. Wata cewa Manar ta yi tana tafa hannu tare da cewa, duk wata dama Allah ya baki ita akan Fuzail, wulakancin ki da rashin tarbiyya ya ja miki. Duk abin da haƙuri bai baka ba rashin sa ba zai baka ba. Rashin kunya ba inda za su kai ki, kuma nufin ki da zai saurare ki ai sai ki je ki ce kina son sa ko? Farida ta ce, da gudu ma kuwa, ni fa idan ina son abu ba abin da ba zan yi ba. Girgiza kai Manar ta ce, na ga alama ke wata dusa ce, a cushe kanki yake, har abada ba za ki samu abin da kike nema ba. Hajiya haushin Farida ya gama kashe ta, wai ta durƙusa tana roƙon Manal ta bar mata Fuzail. Su da suke so su ƙwace shi ta ƙarfi su nuna Manal ita ba kowa ba ce, amma ta zauna tana roƙonta. Ai nan take Hajiya haushin Farida ya sa ta dinga ɗura wa Farida ashar da duka. Ashe baki da zuciya, baki gaje ni ba? Ni zuciya ce da ni wallahi, wani bai isa dan ina son abu na roƙe shi ba. Ai iska mahaukaciya. Manar ta dinga dariya ta ce, ƙara wata Hajiya, yi mata kutufu wallahi. Nan Manar ta bar su, Farida tana ta kuka. Hajiya ta ja ta ɗaki ta ce, ai iska, ke da nake so tunda mun ga Fuzail ɗin ba zai samu ba, ke ma ki canza salo ki samu wani alhajin mai kuɗin gaske ki aure abinki yanda za mu fi ƙarfin Allah sarki. Idan ke ma kika auri mai kuɗi waye zai ɗaga miki kai? Gidan sarauta ne kawai ba gidan sarauta ne kawai masu kuɗi ba, ga alhazawa na 'yan siyasa da 'yan kasuwa, ki samo ɗaya daga ciki mana. Ki haƙura. Amma wallahi Manal ko mun haƙura mun ɗora gaba da ita har abada da Manal.
Babu mu babu ita, cewar Farida. Hajiya ta ce har abada tsakaninmu da su Manal sai sharri, ba mu ba su. Ƙyale ta da Fuzal, bala'in gidan sarauta ma ya ishe ta. Kuma wallahi har Fuzal da 'yan uwansa matuƙar za su zo gidan nan ba mutunci, cewar Hajiya. Farida ta ce Hajiya, wallahi ƙaunar Fuzal nake yi da gaske. Yanzu ba kuɗin shi nake so ba, ko ba shi da kwandala zan aure shi in dai zan samu. Hajiya tana lallaba Farida ta ce na sani, na sani Farida, ki yi haƙuri. Shi so danne shi ake yi har ya bar zuciyarka. Gashi kina da kanki ba laifi kawai fa sai dai akan Manal a ce miki mummuna, amma kyakkyawa ce ke kuma kin iya ɗaukan wanka. Mazan yanzu ai duk kyalkyala banza suke biyewa, su dai su ga 'yar wanka 'yar gayu tana kamshi, su ganta da diri mai kyau. Masha Allah, to za ki ga ana ta rububinki. Yanzu kitson ataci za ki koma ko yaushe, ga mai mai kyau ki ɗau haske. Wannan jikin naki duk mulke shi za a riƙa yi yanda zai riƙa jawo hankalin samari. Komai naki zai koma irin na 'yan gayu, dama can ke 'yar gayu ce. Wanka za ki riƙa bazawa kin ji? Ke in cikon nan ma ya dace ki zan baki kuɗi, tunda wasu da ke gani a gari wando suke sawa mai ciko ko su sha ƙwaya ki gansu suna da hips. To babu kuɗin da bazan kashe miki ba Farida. Farida ta ce amma ai ga Manal nata haka yake na Allah. Ke da Allah banza, irin su ba su da yawa a duniya. A gari ɗaya bai fi ki samu mace ɗaya ko biyu ba na masu Allah da Annabi. A birni kuwa kaf layi duk girmansa ba a fa samu mata 10 ba idan ma sun kai. Su dama maza yanzu sun lalace da sai fara. Fara ko na mai ne sai ki ga namiji zai haɗa babban hatsari a kwalta saboda kallon budurwa. Hajiya don ta kwantar da Farida hankali ta tsaro ƙarya tana cewa ran nan ma wata ta ci mai, ni ko burge ni ma bata yi ba. Duk ta karce fatar ta, ta tashi daga aiki dole sai ta koma baturiya. Tana tsaye a gefen titi mai hannu ɗaya. Wasu tirela guda biyu sun taho, ɗaya daga can hannu ɗaya, ɗaya daga wancan hannun. Duk garin kallon yarinyar nan mai mai suka haɗu suka yi karo da karo. Ke mun ga tashin hankali ranar. Ƙananan motoci su biyar suka zo suka shige cikin trailers ɗin nan. Wayyo! Akan yarinya wadda farin nata ba na Allah ba ne aka yi asarar rayuka haka. Saboda haka duk munin mace ba ta rasa miji. Yanzu babun ɗaukan wanka za mu buɗe kawai. Duk layin nan sai dai a kalli sabon yayi a jikinki a kwaikwaya. Farida ta ce to Allah na tuba. Na san da muna talauci ma muka yi, bare yanzu da muke da harka. Shegen tela na ma na je na bashi ɗinki na yanzu ya zama tsohon yayi. Hajiya ta ce ai sabon yayi za a dinga kaiwa. Sun daɗe suna tsare-tsaren su akan Manal. Manal kuwa tana can ta tukufa akan littattafanta da su Mastura suna ta koya mata abubuwa. Su kuwa Hajiya suna can suna tsare-tsaren banza da wofi. Washe gari Fuzal ne ya kai Manal makaranta. Tanko ne direba, inda ya kai Manal har kilas haka ya sake kai ta kuma ya ɗauko ta. Islamiyya kuma Tanko ne ya kai ta shi ɗaya. Zuwa ɗauko ta aka ɗauko da Fuzal suna bayan mota yana riƙe da hannunta suna hirar su ta soyayya. Tanko yana satar kallon su ya ce ana soyayya nan. Ni ma da waccan mai gashi kamar isga arnan za ta tallafa mu, ai da mun sha soyayya. Amma tunda yanzu ta ga ba auren Prince za ta yi ba, babu mutunci tsakaninmu. Tanko ya saba ganin gashin Farida saboda tana yin ɗauri wanda zai fito tumtum a bayanta. Suna mota kusa da cewa Hannatu ta ce ki shirya gobe gidan miji ko ba taya. Manal ta ce amma wasa kake. Ya ce da gaske wallahi. Ko da kafar katako sai an kai ki insha Allah jibi ma kamar yanzu. Ai kina a ɗakin mijinki. Allah sarki, ya faɗa yana tausayinta. Manal ta ce ban yarda ba, ko dangi na ai ba su zo ba. Fuzail ya ce mu je gida ki ga sa Hannatu, wallahi sun zo da ya gwalgwal ɗinku da gwaggo. Mutum biyar na sa a ɗauko su. Dangin malam kuma mutum uku har da Hajiya Sharifa. Manal ta ce a ina ka san wata Hajiya Sharifa ‘yar uwar su malam? Fuzail ya ce to a gidanta ma aka sauke ni da na je. Allah ka je ƙauyen su malam bayan na Annatu? Idan ya Yazid ya zo ki tambaye shi, kuma su malam ma sun dawo da Yazid. Yanzu suna gida. Idan baki sani ba yarinya to ki sani.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare.